الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shi ne darasi na 64 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Muna dai cikin abwabu sutratil musalli. Yau za mu tashi babi na 109, babi na ƙarshe a cikin abwabu sutratil musalli. Yau muna daren 27 ne ko ga watan uku, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1447, daidai da ko 18 ne, 18 ga watan tara a lissahin miladiya marar inganci, suka ce tana da shekara 2025. Babul mar'ati tatrahu 'anil musalli shay'an min al'adha. Babin da yake magana game da hukuncin mace ta zo ta kayar ma mai sallah wani abu da aka ɗora a kan shi min al'adha, na ƙazamta. Misali, mutum ne yana sallah, aka ɗora wani abu kan shi wanda yake ƙazamta ce, sai mace ta zo ta ɗauke mai. To me hukuncin wannan sallah ɗin? Amsar shine sallar ta inganta. قال حدثنا أحمد بن إسحاق السورماني قال حدثنا أحمد بن إسحاق السورماني قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله عنه أنه قال، عبد الله بن مسعود yake cewa بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي. Kamar haka a wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana tsaye, yusalli, yana sallah, inda al-Ka'bati, a ɗakin Ka'aba, wa jam'un min Quraish fi majalisihim, akwai wani taro na jama'a daga cikin Quraishawa wanda suke zaune a majalisarsu. Wato a ɗakin Ka'aba Annabi yazo yana sallah alaihi salatu wassalam, a gefen Ka'aba sai zamanto manyan mutane na Quraishawa suna da waɗansu gurare na zama da suke zama. Alaihi salatu wassalam sai yazo za yi sallah a Ka'aba. Annabi yana cikin sallan nan, iz qala qa'ilun minhu, kwatsam sai wani mai faɗa daga cikinsu ya ce, wani mai magana daga cikin waɗannan mutanen sai ya ce, ala tanzuruna ila hadha mura'i, wai ba kwa ganin wannan mutumin mai riya? Wai yana nuhin Annabi kenan alaihi salatu wassalam. Me yasa ya siffanta shi da riya? Saboda ya zo yana sallah a ɗakin Ka'aba. Me yasa ba zai je ɓoye sallah ba? Da haka yin sallah ma a gaban mutane riya ce. Sai ce, ayyukum yaqumu ila jazuri bani fulan, daga cikin kuwa zai tashi ya je zuwa ga jazuri bani fulan, taguwa ta banu fulan, ta gidan suwa ne? Saboda lafazin aljazur ana gayin shi ga raƙumi, ana gayin shi ga raƙuma. To anan raƙuma ake nufi, wato taguwa. Yace ayyukum yaqumu ila jazuri ali fulan, ali fulan, wa zai je zuwa ga raƙumar gidan suwa ne wadda ta aihu? Fa ya'midu, sai mutumin ya nuhi, ila farsiha wa damiha wa salaha, sai ya nuhi tumbinta, shine farth, wa damiha, da jini, wa salaha, da ma'aihuwarta. Wannan hadisi ya wuce gare mu can baya, amma da lafazin sala kawai aka kawo. A lokacin ba kuma ce na muku tambihi cewa masu fassara sala da tumbi kuskure ne. To kaga nan ya haɗa su, ga farsiha wanda shine tumbin, tunda asalin alfarth suka ce fadalatu ma baqiya min al'alafi fil karshi, fil karish, abinda yake ragewa a cikin tumbi bayan Na kamar cawa da tarkacen da dai dabba ke ci kenan, daudar tumbi, wa damiha, da kuma jini na aihuwar, wa salaha, da kuma mai aihuwar. Ya ga ce sala bi fathi sin al muhmala wal qasr, wi'a'ul janin, wannan kumshin da malullubin da ciki ke zama a ciki, wato abin da ke cikin ciki ke zama a ciki. Fayaji'u bihi, sai ya zo da wannan abubuwan na ƙazantar wannan taguwar. Thumma yumhilu, sannan sai ya jinkirta ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ƙyale shi, hatta idza sajada, har in yayi sujada, wada'ahu baina katifaihi, sai ya ɗora shi tsakanin kafaɗun Annabi guda biyu alaihi salatu wassalam. Famba'atha ashqahum, mafi zama shaƙi ɗan hasara daga cikinsu, wanda ya zama asararre, sai ya zabura ya tashi, wanda shine Uqba ibn Abi Mu'ayt. Kawai sai ko ya zo da shi. Falamma sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya sujada, wada'ahu baina katifaihi, sai ya dora wannan kazantar a tsakanin kahudun Annabi alaihi salatu wassalam. Wa thabata an-nabiy sallallahu alaihi wasallama sajidan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin sujada, bai dago ba. Fadahiku, matsiyatan sai suka yi ta dariya, hatta mala ba'dhum ila ba'd min ad-duhik, har saura na karkata suna jinginuwa ga juna saboda dariya. Fantalaqa muntaliqun, sai wani mai tahiya ya tahi. Fantalaqa muntaliqun, sai wani mai tahiya ya tahi, ya je ila Fatima, zuwa gurin Fatima ya ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wa hiya yawma idhin juwairiyatun, ita a wannan lokacin tana yarinya karama. Ibnu Hajar ya ce fantalaqa muntaliq din ya ɗaukar ma'anar Abdullahi ibn Mas'ud ne. Yana Abdullahi ibn Mas'ud ne shi da sai ya je ya gaya ma Fatima. Fa aqbalat tas'a, sai ta huskanto ta zo, tas'a tana gaugawa. Wa thabata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama sajidan, Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatu yana mai sujada, hatta alqathu anhu, sai da ta zo ta kwabe, wato ta kada mai wannan abun na ƙazamtar. Wa aqbalat alaihim, sai Fatima bayan ta ɗauki wannan abun ta yada, sai ta huskance su, ta subbuhum, tana gaya musu baƙaƙen maganganu. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam as-salata, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi da sallah, qala, ya ce: Allahumma alayka bi Quraish, Allah ka damki Quraishawa. Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish. Qalaha thalatha, yage wanda har su uku. Sannan kuma sai thumma samma, sannan ya fara kiran sunaye, yace: Allahumma alayka bi Amr bin Hisham, Allah ka damki Amr dan Hisham. Waye Amr bin Hisham? Ha? Abu Jahal, uban jahilci kenan, fir'aunan wannan al'umma. Wa Utbatu ibn Rabi, wa Utbata ibn Rabi'ata, da Utba ibn Rabi'a, wa Shayba ibn Rabi'a, da Shaybatu dan Rabi'a. Da Utba da Shayba ɗan uwan juna ne, wa da ƙani ne. Wal Walid bin Utba, da kuma Al Walid dan Utba, wa Umayyah ibn Khalaf, da Umayya ibn Khalaf, wa Uqbah ibn Abi Mu'ayth, wa Umara ibn al Walid. Qala Abdullah, qala, sai Abdullah ibn Mas'ud yake cewa: fa wallahi, yace ina rantsuwa da Allah, laqad ra'aytuhum sar'a yawma Badr, yace dukkan waɗannan da Annabi ya kira sunansu alaihi salatu wassalam, yace a ranar yaƙin Badar duk na gansu a kokkwance, a zube, an halaka su. Sun ba bayan wannan ne suhibu, aka rinka jan su, ilal qalibi, zuwa ga rijiyar qalibi Badr, zuwa ga rijiya ta Badr, aka jefa su a ciki. Sun maƙalar Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, a wata nuska sun maƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: wa utbi'a ashabul qalibi la'natan, wayanda ke cikin wannan rijiyar kuma an bi su da tsinuwar Allah, wato an halaka su sun mutu, bayan wannan kuma an bi su da la'antar Allah. Shi yasa kamar yadda ya zo a sauran riwayoyin hadisin, daga lokacin da Annabi ya fara addu'a alaihi salatu wassalam, Ce Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma la'an kaza kaza, ya rinka kiran, ko kuma Allahumma khudh wa Allahumma alayka bi wana wa wana wa wana, duk ya kira. Sai suka fara tsorata, hankalinsu ya tashi, saboda sun sani tun a jahiliya cewa in dai mutum ya zo Ka'aba ya yi addu'a, musamman an zalunce shi, to waɗanda suka zalunce shi ba za su kai labari ba. To wannan hadisin Imam Bukhari rahimahullah ya kashi a wannan babi don ya nuna cewa idan mutum yana sallah wani abu na kan shi, mace zo ta ɗauke, wannan bai taɓa sallar shi. Sai ka rage abin. قال حدثنا إسحاق بن أحمد السورماري، أحمد بن إسحاق، قال حدثنا عبيد الله ابن موسى الكوفي، قال حدثنا إسرائيل، إسرائيل ابن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي، عن أبي إسحاق، daga أبو إسحاق. إسرائيل jikan shi إسرائيل ابن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي، عن أبي إسحاق، daga أبي إسحاق السبيعي، عمرو بن عبد الله الهمداني، عن عمرو بن ميمون، daga عمرو ابن ميمون الكوفي الأودي، عمرو ابن ميمون الأودي الكوفي، عن عبد الله، daga عبد الله ابن مسعود، shi ma kufiyun. Kitabu mawaqitis sala, littafin da za a yi magana game da lokutayyan sallah. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wa qawlihi, da fadar Allah da yake cewa inna salata, lalle sallah, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ta kasance akan masu imani farilla ce wadda Allah ya sanya mata lokaci, ai waqatahu alaihim, ya sanya musu lokaci cewa ga lokacin da sallah ke shigowa, ga lokacin da take hita. Dan haka in dai Allah za ka yi ma biyayya, dole kai sallah a lokacin da ya sanya, ba a lokacin da kai ka zaɓa ba. Sallar asuba in alfijiri ya keto na biyu zuwa bullowar rana, lokacin ta ya ƙare. Magariba ya sanya mata lokaci, azhar, la'asar, kowanne an sa mai lokaci. To a lokacin da Allah ya sanya ɗin nan zaka yi, ba lokacin da kai ka zaɓa ba. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال قرأت على مالك عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز، ya ce na karanta ma al-Imam Malik cewa an ibn Shihab, daga Ibn Shihab, anna Umar ibn Abd al-Aziz, cewa Umar ibn Abd al-Aziz akhara as-salata yawman, wata rana ya jinkirta sallah, sallah ce ta la'asar, wato ya jinkirta ta daga zababben lokacinta, ba wai sai da rana ta faɗi ba. Fadakhala alaihi Urwa ibn Zubair, sai Urwa ibn Zubair ya shigo gurin shi. Fa akhbarahu, sai Urwa ibn Zubair ya gaya mai anna al-Mughira ibn Shu'ba, cewa wata rana al-Mughira ibn Shu'ba, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, akhara as-salata yawman, wata rana ya jinkirtar da sallah, wa huwa bil Iraqi, yana garin Iraki. A lokacin al-Mughira ibn Shu'ba yana a matsayin amiri, shugaba na garin Iraki wanda Muawiya ya nada. Fadakhala alaihi Abu Mas'ud al-Ansari, ana nan sai Abu Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu sai ya shigo gurin shi. Fa qala, ce ma hadha ya Mughira, ce ya Mughira, me ya faru, me wannan haka ka jinkirtar da sallah lokaci yayi? Alaysa qad alimta anna Jibrila, kai ba ka san da cewa ba wata rana Jibril alaihi salam ya sauko a gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fa salla, sai ma Annabi sallah, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ma yayi sallah, thumma salla, sannan Jibril ya ƙara sallah a wata sallah da ta zo kenan, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, thumma bayan wannan salla Jibril, salla Jibril ya sake sallah a wata sallah da ta zo, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, thumma salla, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, thumma salla, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salloli guda biyar kenan. An fara daga azhar aka tike da asuba. Thumma qala, sai ce bi hadha umirtu, To da wannan aka yi mini umurni. Ma'ana Jibril ya zo ne bayan an farillantar da sallah ya gwada ma Annabi alaihi salatu wassalam lokutayyan sallah. Da ya gwada mishi salloli guda biyar sai ce bi hadha umirtu, da wannan aka yi min umurni in gwada maka lokutayyan sallah. Fa qala Umaru li Urwa, sai Umar ibn Abdul Aziz ya ce ma Urwa ibn Zubair, ya ce i'lam ma tuhaddithu bihi, ya ce kaga Urwa, ka san hobi kake faɗa. Awa inna Jibrila, shin yanzu shi mala'ika Jibril huwa alladhi aqama li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam waqt as-salah, shine ya tsayar ma Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mai lokutayyan sallah. Qala Urwa sai ya ce kadhalika kana Bashiru ibn Abi Mas'ud yuhaddithu an abihi, haka muka ji Bashiru ibn Abi Mas'ud yuhaddithu, yana ba da labarin wannan labari, yuhaddithu bihi. Akwai bihi a gurin ku? Nan a sharhi ya kawo ta, ya ce yuhaddithu bihi, ya ce wa saqata lafzu bihi li ghairi Abi Dharr. Yawa haka wato Bashiru dan Abu Mas'ud al-Ansari ya kasance yuhaddithu bihi, yana ba da labarin wannan hadisi din an abihi, daga baban shi. Qala Urwa sai ya ce wala qad haddathatni Aisha, kuma ni ma Aisha ta bani labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana yusalli al-asra, ya kasance yana sallar la'asar, wa shamsu fi hujratiha, rana tana a cikin ɗakinta, qabla an tazhara, kamin ta bayyana, wato kamin rana ta yi sama ta ɗaukaka. Kina wannan dai yana nuna cewa salloli guda biyar duka suna da lokaci, kuma kowanne Allah ya sanya mai lokaci. Amma hushin bakin keke da keken lokutayyan sallah, wannan Annabi ya bayanin shi a sunna alaihi salatu wassalam, saboda mala'ika Jibril ya zo ya gwada mishi. Za mu zo akan ayar da ta yi bayani kan lokutayyan sallah a gaba insha Allah. Ana al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Maslama ibn Ka'nab al-Qanabi, daga Malik ibn Anas, daga Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri. Ha, sai qissar da ya kawo ta Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz shi baya cikin isnadin hadisi, ya dai zo ne a qissa. Sai Urwa ibn Zubair, sai Al-Mughira ibn Shu'ba, sai abin da ya kai a ƙarshe na Bashir ibn Abi Mas'ud al-Ansari an abihi, daga baban shi Abu Mas'ud al-Ansari. Ha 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 eh, a guri na da ya kawo inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta, sai ce waqatahu alayhi, haka kawai ya kawo shi. Akwai wata ziyada a gurinka ne? Yace walil Asili wa Abi Dharr da al-Mustamli, ya ce mawqutan ay muwaqqatan waqatahu alaihim, ay fardan mahdudan la yajuzu ikhrajuha an waqtiha. Bab qawli Allah ta'ala munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikeen. Babin da yake magana game da fadar Allah da yake cewa munibina ilayhi, ku zamanto masu komawa zuwa ga Allah. Saboda al'inaba ita ce mai arruju', akan ce anaba idza raja'a marratan ba'da ukhra, ka dawo ka sake dawowa, to sai a ce anaba. To wato ku koma zuwa ga Allah, wattaqu, ku ji tsoron Allah, wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah, wala takunu minal mushrikina, kar ku zamanto cikin mushrikai. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عباد هو ابن عباد عن أبي جمرة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال، عبد الله بن عباس yake cewa qadima wafdu Abdul Qais, tawaga ta Banu Abdul Qais ta zo ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Faqalu, wannan tawagar suka ce inna hadha al-hayy min Rabi'a, suka ce wannan kabila ko wannan yanki na Rabi'a, a inna e da jan abun gaɗin nunun ɗin, Inna hadha alhayy min Rabi'a, lalle mu yanki ne na 'ya'yan Rabi'a. A nusakh ɗin nan ku sha min lahiya da su, ba za mu yi karatu a haka ba. Indakum nusakh ba'daha tijariya wa ba'daha riwayat ukhra. Inna hadha alhayy, lalle mu wani yanki ne min Rabi'a. Yace wali ghairi al-arba'a inna min hadha al-hayy min Rabi'a. Nusakh ku ta bullo ko? Walasna nasilu ilayka illa fi ash-shahr al-haram, ba ma isa a gurinku, ba ma isa a gurinka Annabi alaihi salatu wassalam sai a cikin wata mai alfarma. A waɗansu ruwayin a watan Rajab, saboda mutanen Mudar su ne tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam. Mudar kuma watan Rajab suke girmamawa. Da watan Rajab ya kama sai su ce sun aje makami, babu zancen hushi da makami, ba ƙwace, ba tariyar hanya. To su kuma 'yan Rabi'a sai sun tsallaka kan Mudar sannan su isa Madina. To da haka ba su samun zuwa Madina gurin Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zamanto an zo a wata mai alfarma wanda Banu Rabi'a din, Banu Mudar din suke ajiye makamansu da yaki. Da haka suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, famurna bi shay'in, kai muna umarni da wani abin da na akhudhuhu anka, wanda za mu ɗauke shi daga gare ka a matsayin ilimi, wa nad'u ilaihi man wara'ana, kuma mu rinka kiran waɗanda suke bayan mu, wato wanda muka baro gida in mun koma za mu rinka karantar da su wannan, muna kiran su. Fa qala, ya ce to amurukum bi arba'in, ina muku umarni da ababe guda huɗu, wa anhaakum an arba'in, ina hana ku daga ababe, wa anhaakum an arba'in, ina hana ku daga ababe guda huɗu. Na ɗaya, ina muku umarni al-imani billah, ina muku umarni ku yi imani da Allah. Thumma fassaraha lahum, sai fassara musu imani, ya ce shine shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi wa iqamus salati wa ita'uz zaka. Sai ce wa an tu'addu ilayya khumsa ma ghanimtu, in kuka yi yaƙi duk abin da kuka samu na ganima ku bayar da khumusin shi zuwa gara. Wa anha, kuma ina hana ku ku yi tsime a anid dubba'i. A wata nuska wa anhaakum anid dubba, ina hana ku ku yi tsime a cikin addubba, wanda shine al-yaqtin al-yabis. Me yake ce mai da Hausa? Mun saba fassara shi a baya, kalmar ta kuce ne. Ha, duma, yawa duma, juzi da khairan duma. Wal hantam, da kuma randa wanda ake na laka ko tulu. Wal muqayyar, da mazubin da aka shafa mai kwalta a ciki. Wan naqir, da kuma iccen dabino wanda aka kwakule cikin shi ya zamanto kamar misali kamar mazubi, kamar ya zamanto kamar ka ce turmi haka, wanda suke zuba ababe ciki su yi tsime a ciki sai su sha daga baya. To wannan da harko Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a yi tsime cikin waɗannan ababe, amma daga baya ya halatta, sai dai kada mutum ya bari ya kai matakin da in ka tsima abun zaka sha ya buga ka. Qala, ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id Abu Raja, Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani al-Balkhi. Qala, ya ce haddathana Abbad, ya ce huwa ibn Abbad, Abbad ibn Abbad ibn al-Muhallab al-Basri, an Abi Jamra, daga Abu Jamra Nasru ibn Imran al-Basri, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babul bai'ati ala iqamati as-salah, babin da ke nuna mubaya'a akan tsayar da sallah. Wato yana daga cikin ababen da sahabbai suka saka ma Annabi hannu akai alaihi salatu wassalam, cewa za su yi mai biyayya akai tsayar da sallah. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا قيس عن جرير بن عبد الله أنه قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce na yi mubaya'a ga Annabi alaihi salatu wassalam ala iqamis salati, akan tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, wan nushi li kulli muslimin, da yi ma duk wani musulmi nasiha. Me ma'anar yi ma musulmi nasiha? Asalin an-nushu shine iradatul khair, ka so mutum alheri. To daga cikin so musulmi alheri, in kaga yayi kuskure ka kama hannun shi.
Wani abu kaza da kai ba daidai ba ne. To wannan ka mishi nasiha kenan, wato ka nufe shi da alkhairi. In ga wani abin da zai cutar da shi, ka ankarar da shi kada ya je wa kanshi cikin abin da zai halakar da shi. قال حدثنا محمد بن المثنى أبو موسى العنزي wanda ake ma laƙabi da الزمن. قال ya ce حدثنا يحيى, ya ce Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ba su labari. قال ya ce حدثنا إسماعيل، إسماعيل ibn Abi Khalid. قال حدثنا قيس، قيس بن أبي حازم، عن جرير, daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Qais ibn Abi Hazim daidai daga cikin tabi'ai mukhadramun, wanda ya yi imani a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ɗauko hanya zai zo garin Madina, yana kan hanya Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam. Shi yasa suke cewa kada an yakuna sahabiyyan, saura kiris ya zama sahabi. Amma tun da bai ga Annabi alaihi salatu wassalam ba, a kiran shi sahabi. Qais ibn Abi Hazim an Jarir ibn Abdullah, daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wanda ake ma kirari da Yusufu hadhihi al-umma, mutum ne wanda Allah ya yi shi kyaukyawa. Bab as-salatu kaffara, babin da ke karantar da mu cewa sallah tana karkare maka kurakuranka, wato ƙananan zunubai da kake yi da ƙananan kurakurai da kake yi, sallah dalilin ta Allah na iya gafarta maka. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن الأعمش قال حدثني شقيق أنه قال سمعت حذيفة رضي الله عنه قال, ya ce na ji Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirri kenan, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi sirrin minahikai, list wato ta minahikai, ce da wane da wane da wane minahiki ne. Da aka bayar rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, sai Huzaifa in an yi rasuwa, in aka ga bai je ba, to an san wane minahiki ne tunda Huzaifa bai je ba. In kuma ya je, an san to alhamdulillah wane bai cikin sahun minahikai. Huzaifa ya ce kunna julusan inda Umara. La, Shaqiq ibn Salama yake cewa sami'tu Huzaifa qal na'am. Huzaifa ya ce kunna julusan inda Umara, ya ce kamar haka wata rana muna zaune a gurin Umar ibn al-Khattab a lokacin yana da rai. Fa qala, ya ce ayyukum yahfazu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil fitnati? Sai ya ce daga cikin kuwa ya hardace maganar Annabi alaihi salatu wassalam game da fitina, fitina keɓantacciya? Qultu, Huzaifa ya ce ana, sai na ce mishi ni, kama qalahu, kuma na hardace maganar yadda Annabi ya gaye ta alaihi salatu wasalam, ba canji a ciki, ina tuna da lafuzan. Qala Umar, ya ce mishi innaka alaihi, lalle kai game da shi, aw alaiha, ko game da abin da ya zo a cikin fitinar, lajari'un, kai mai zarunta ne. Wato innaka alaihi yani alal qawl. Wurin suka ce innaka alaihi ay ala nabi alaihi salatu wassalam, aw alaiha, wato aw qala alaiha, ko Umar cewa alaiha, wato alal maqalati, akan maganar tashi da ya gai wanda kace ka hardace ta, lajari'un, kai mai zarumta ne. Wato kana da zarumta tunda zaka afka ne cikin abin da yake ba ƙarami ba. Qultu, nace mishi, wato yanzu Huzaifa ya ce fitnatur rajuli, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fitinar mutum fi ahlihi, game da iyalin shi, wa malihi, da dukiyar shi, wa waladihi, da 'ya'yan shi, wa jarihi, da makwabcin shi, tukaffiruha as-salatu, sallah na karkare ta, was-sawmu, da azumi, was-sadaqatu, da sadaka, wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umurni da alkhairi, hani da sharri, duk yana sa Allah ya gafarta maka wannan. To me ake nufi fitinar mutum game da dukiyar shi, 'ya'yan shi, iyalin shi, makwabtan shi? Shine waɗansu malamai suka ce yana ɗaukar ma'anar Allah ya wajabta ma ka kula da haƙƙin iyalinka, ka kula da dukiyarka, haƙƙi ne a kanka, ka kula da makwabtanka. To ta yiwu wata ran ka samu kasawa, yadda ya kamata ka kula da iyalin wani wuri ka yi kuskure, baka cika haƙƙinsu ba yadda ya kamata. Dukiyarka akwai kular da ya kamata ka bata, ka cire zakka, ka cire haƙƙi da kaza da kaza, ta yi wata a samu kasawa. Makwabcinka akwai kulawar da ya kamata ka yi mai a shar'ance, wani lokaci waɗansu abubuwa su ɗauke ma hankali, baka samu ka kula da shi ba. To saboda rangwamen Allah sai ya zama to in kai sallah irin waɗannan kurakuran, sallah sai ta karkare ma, ko kuma azumi, ko kuma sadaka, ko umarni da alkhairi, ko hani da sharri. Waɗansu suka ce a'a, abin da ake nufi Fitnatur rajuli fi malihi wa ahlihi, jarabar da mutum ke afka ma dalilin iyalin shi. Wani lokaci saboda kula da iyali kai ta fafutuka, har a wayi gari akwai alherin da ya kamata kai ma baka samu kai ba. Har a wayi gari wata ran ma kai wani kuskure saboda kula da iyalinka ko kula da dukiyarka ko kula da 'ya'yanka ko abin da ya shafi makwabcinka, wannan ya afka ka cikin wani kuskure. To irin waɗannan kurakuran tukaffiru has-salatu was-sawmu was-sadaqatu wal-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Wannan duka hadisin yana ɗaukar shi. Qala, sai Umar ya ce laisa hadha uridu, ya ce ba wannan fitinar ke tambaya kanta ba, saboda wannan ba ita ce babbar fitinar ba. Walakin, sai dai ina tambayar ka ne, walakin fitna allati tamuju ka mawjil bahar. Yace sai dai ina tambayar ka ne game da fitina wadda ke tashi ta rinka rikicewa, tana bugowa yadda kun teku in ta taso za ga tana ɗagowa ta shige cikin juna tana bugawa ɗin nan. Qala, ya ce laisa alayka minha ba'sun ya amiral mu'minina. Yace ya kai Umar, wannan ai bai shahi ka ba kai, baka da wani kunci ko damuwa game da wannan fitinar. Wato Huzaifa yana hardace da hadisin fitinar da Umar ke magana, ya san ba za a yi ta a gaban shi ba. Ba ka ce wannan bai shahi ka ba Umar, kawai ka shiga sha'aninka, baka da wani abun damuwa game da ita. Inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, saboda akwai wata ƙofa da ke tsakaninka da wannan fitinar ya kai Umar, kuma ƙofar ruhuwa ce. Qala, sai Umar ya ce to ayuksaru am yuftahu? Ƙofar da ke tsakanina da fitinar za a zo ne a buɗe ta sannu alaikum ko karya ta za a yi? Qala, ya ce yuksaru, ya ce karya ta za a yi. Qala, ya ce idan la yughlaqu abadan, ƙofar da aka karye har abada ba za ta ruhu ba. Idan aka zo aka kakkarya ƙofa, za a iya ɗauko ta sake ruhe ta? Yace to ba za ta sake ruhu ba. Qulna, sai su ɗaliban Huzaifa suka ce ma Huzaifa, akana Umaru ya'lamu albaba? Umar ya san mecece ƙofar da ake nuhi? Kana ya ce na'am, ya ce eh sosai Umar ya sani. Kama anna dunal ghadil laila, kamar yadda ya san daren yau yana rigan gobe, haka Umar ya san ƙofar. Yace inni haddathtuhu bi hadithin laysa bil aghalit, na gaya mai hadisi wanda tabbas ne, wanda babu kuskure a ciki. Al aghalit wato laysa fihi ghalat, babu kuskure ko ra'ayi a ciki. Fahibna an nas'ala Huzaifa, sai muka ji kwarjinin mu tambayi Huzaifa radiyallahu anhu. Wato ɗaliban Huzaifa sai suka ji kwarjinin su tambayi Huzaifa, su tambaye shi game da me? Game da ƙofar, tunda shi da ya ka labarin ƙofar ya santa. Da yamma Umar magana sai suka tambaye shi, to kana nan shi ma Umar ya san ko? Ce ya santa. Ma'ana kenan su har yanzu cikin ɗaliban suna cikin duba sun mice ce ƙofar ba. Kuma sai suka ji kwarjinin Huzaifa suka kasa tambaye shi. Suka ce fa amarna Masruqan fa sa'alahu, sai muka aiki Masruq, tunda shi wala Allah ya ke samun budewa da shiga a gurin Huzaifa sama da su. Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha ya ce fa sa'alahu, sai ya tambaye shi. Fa qala, sai Huzaifa ya ce albabu Umar, babin ƙofar shi ne Umar. Ma'anar wannan magana shi ne Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bayani cewa akwai wata babbar fitinar za ta tunkaro musulmai, amma fitinar nan tana da kowa, sai an buɗe ƙofar nan fitinar nan za ta biyo baya. Ƙofar kuma ya aka zo buɗa ta, ba buɗa ta za a yi sannu sannu ba, da ƙarfi za a karya ta. Shi ne Umar sai ce in ko aka karya ƙofar to kenan ba za ta sake ruhuwa ba. Ma'anar wannan ƙofar shi ne Umar bin Khattab. Musulmai ba za su gushe ba kan suna nan haɗe suna zaune cikin zaman lahiya matuƙar dai ba kashe Umar bin Khattab ba. Karya ƙofa din shine kashe shi. To da an kashe shi ƙofar fitina ta buɗe kenan, ba za ta sake ruhuwa ba. Kuma haka aka yi daga lokacin mutuwar Umar har yau duniyar musulmai ba ta taɓa zama lahiya ba. Nan ka ji kaza, wannan fitina, wannan fitina, wannan bid'ar, wannan ƙungiya, wannan kaza, haka ake ta fitina. Daga lokacin da Abu Lu'lu'a al-Majusi ya kashe Umar haka ake a ci. Alaihi min Allah ma yastahiq. قال حدثنا مسدد، مسدد ابن مسرهد، قال حدثنا يحيى، يحيى بن سعيد القطان، عن الأعمش، لقى الأعمش سليمان ابن مهران، قال حدثني شقيق، شقيق بن سلمة أبو وائل الأسدي، أنه قال سمعت حذيفة، ناجي حذيفة Radiyallahu anhu yana ba da labari, Huzaifatu ibn al-Yaman. Babu fadli salati li waqtiha, babin da ke magana game da falalar yin sallah akan lokaci. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال حدثنا الوليد. Akwai hadisi da na tsallake yawwa 526. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد بن زريع عن سليمان التيمي عن أبي عثمان النهدي عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رجلا أنه قال، عفوا، أن رجلا أصاب امرأة قبلة. عبد الله بن مسعود yake cewa anna rajulan, wani mutum aka samu a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, asaba min imra'atin qiblatan, ya sumbaci wata mace, shedan ya ɗauke shi kawai, matar da ba matar shi bace, shedan ya shiga tsakaninsu, bai yi zina ba amma dai ya sumbace ta. To da ya ga wannan ya faru, daga baya sai ya nadama, hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓaci. Fa ata nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fa akhbarahu, sai bai wa Annabi labari. Fa anzala Allah, sai Allah ya saukar da wannan aya: aqimis salata, Allah ya ce ka tsayar da sallah, tarafayin nahari, a ɓangaruruwa biyu na yini, wato da farkon sahiya da ƙarshen yini. Salloli nawa ake a wannan lokacin? Ha, tarafayin nahar, wace sallah ake nihi? Sallar asuba, farkon yini ke na yi malamai. Ha, wa salatul ashi, sallar me? Sallar lasar. Wa qila, suka ce az-zuhr da lasar ake nufi. To kaga yanzu nan duk wanda ya ce bai da hadisi ba, karanta mai ayan ne ya fassara maka ita. Aqimus salata, ka tsayar da sallah, tarafayin nahari, a ɓangaruruwa biyu na yini. In ya ce asuba, sai mu ce sai ka ayar da ta ce tarafayin nahari, farkon shi ne asuba, tunda bai ba tafsiri ko Qur'ani da Qur'ani ne. In ka ce la'asar, sai mu ce ka ayar da kuma ta ce me la'asar ce. In ka ce azhar, har yau sai ka kawo ta aya. Amma mun ka tambaye mu, sai mu ce la'asar ko mu ce asuba ko mu ce, saboda me? Mu muna da yancin yin tafsiri dan da mun yi imani da hadisi. Amma kai ne a gurinka ba a magana, Qur'ani da Qur'ani ne zalla. An gane wannan? Tayyib. Wa zulafan min al-layl, da wani kaso na wani lokaci daga cikin dare. Kaga shi ma wani daren farko, tsakiya, ƙarshe, dole sai ka koma hadisi malam. Innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suna tahiyar da miyagun ayyuka. Faqala ar-rajul, mutumin nan bayan ayan nan ta sauka aka karanta mai kenan, tunda yayi nadama ya tuba, kuma ma yayi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ruwayoyi a Muslim suke nuna. Annabi ya tambaye shi, kai sallah tare da mu? Aka ce eh. Aka karanta mai wannan aya, Allah ya ce lalle ayyuka na ƙwarai suna shahi miyagun ayyuka. Me ya kamata ya yi? Shikenan kawai sanin da yi haka ne. To ku shi wata tambaya da yi kuma. Fa qala ar-rajulu, sai ya ce, ya Rasulullah, aliya hadha, wannan garabasa ta wuce ni kadai, aulin nasi kafa ko aulin nasi amma, kamar yadda ya zo a Muslim, ko duk garabasan nan ba ni kadai ba ne, kowa ta shahe shi. Qala, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, li jami'i ummati kulli, dukkan al'umma ta gaba ɗaya wannan falalar ta shahe su. Ma'ana idan mutum kai zunubi, da kai zunubi sai kai nadama, kaga wannan ai yayi nadama, ya tuba da gaske, kuma ya zo aikata aikin alkhairi, to wannan na sa zunubanka sai Allah ya gafarta maka su. Ba wannan hadisin yana nuhin shikenan in kai sallah za a karkare ma zunubi, ka je ka ta sumbatar ayan mutane ka ce innal hasanat yuzhib, ba haka ake nuhi ba, ba haka ake nuhi. Shi wannan kaga na daidai shedan ne ya rinjaye shi. Sannan na biyu yayi nadama, nadamar ma ta kashi gurin Annabi alaihi salatu wasalam dan yayi tambaya. Sannan tunda Allah ya ga yayi nadama, daman daga cikin sharuɗan tuba akwai nadama, akwai da na sani, akwai ɗaukar niyyar cewa ba zan sake ba. To shine kuma da ya sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, kuma wannan aya ta sauka, sai Allah ya ce innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at zalika zikra lidh-dhakirin. قال حدثنا قتيبة، قتيبة بن سعيد، قال حدثنا يزيد بن زريع، يزيد بن زريع عن سليمان، سليمان بن طرخان التيمي البصري، عن أبي عثمان، دقى أبو عثمان وأن الشيد عبد الرحمن ابن مل، Ana karanta shi Abdurrahman ibn Mul bi dammi al-mim. Haka ana ce Abdurrahman ibn Mil da Abdurrahman ibn Mal, musallath ne kenan, musallathul mimi, wato mimun ɗin nan da wasali uku da ana karanta ta. Abdurrahman ibn Mal ibn Mil ibn Mul an-Nahdi, wannan mukhadram ne shi, ya musulunta zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, sai dai bai haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam. Mutum ne mai yawan ibada. Annabi Mas'ud, daga Abdullahi ibn Mas'ud. Babu fadli salati li waqtiha, babin da ke bayanin falalar yin sallah akan lokaci. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال حدثنا الوليد بن العيزار قال أخبرني قال يتي سمعت أبا عمرو الشيباني يقول أنه قال cewa yana cewa سمعت أبا عمرو الشيباني، naji Abu Amr الشيباني يقول yana cewa حدثنا صاحب هذه الدار، yace mai wannan gidan ya ba mu labari, wa ashara ila ɗari Abdullahi, sai ya nuni da hannu zuwa ga gidan Abdullahi bin Mas'ud. Qala yace wato annahu qala, cewa Abdullahi bin Mas'ud yana cewa sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi bin Mas'ud yace na tambaye Annabi alaihi salatu wassalam, ayyul amali ahabbu ila Allah, daga cikin ayyuka wanne ne Allah ya hiso? Qala yace as-salatu ala waqtiha, kai sallah akan lokaci, a lokacinta. Qala yace thumma ayyun, yace sannan me? Qala yace birrul walidaini, yima iyaye biyayya. Qala yace thumma ayyu, yace sannan me? Qala yace al jihadu fi sabilillah, yin jihadi a hanyar Allah. Qala yace haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace Annabi alaihi salatu wassalam shi ya bani labarin waɗannan maganganu. Wala istazattuhu lazadani, da na nemi ya ƙara min bayan jihadi sai me, da zai ƙara min, sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك الطيالسي البصري قال حدثنا شعبة بن الحجاج، شعبة الخير أبو بسطام، قال قال الوليد بن العيزار أخبرني. أظن أنا ganin ba haka na karanta shi ba, shi yasa ban ji daɗin karanta isnadin ba. Al-Walid ibn Aizar ya bashi labari daga Aba Amr ash-Shaybani. Abu Amr ash-Shaybani shine Sa'ad ibn Iyas ash-Shaybani, shi ma mukhadram ne, ya yi imani a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, amma bai haɗu da Annabi ba alaihi salatu wassalam. Yace ya ji Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana ba da labari daga Annabi alaihi salatu wassalam na wannan hadisi ne. Babu salawat, bab as-salawatul khamsu kaffaratu. Babun da yake magana cewa as-salawatul khams, sallolin nan guda biyar, kaffaratu, suna karkare mutum zunubai. قال حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثني أبي قال حدثني ابن أبي حازم والدراوردي كلاهما يحدث عن يزيد. Saboda su biyu ne, Ibn Abi Hazim wa Darawardi, kilahuma yuhaddithu ko yarwi an Yazid an Muhammad ibn Ibrahim an Abi Salamata ibn Abdurrahman an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yace ya ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ara'aytum, ku bani labari, law anna naharan bi babi ahadikum, da a ce a ƙofar gidan ɗayanku akwai tafki, yagtasilu fihi kulla yawmin khamsan, kullun yakan yi wanka so biyar a cikin wannan tafkin, ma taqulu, mi zaka ce? Wato mi za ku faɗa? Za a ce mai kazami dauɗa za ta rage game da shi? Zalika yubqi min daranihi, wannan wankan guda biyar a ini zai rage mai wani wata dauɗa a jikin shi? Qalu, suka ce la yubqi min daranihi shay'an, ba abin da zai rage a cikin daudar jikin shi. Qala, yace to fa zalika mathalu salawatil khams, to wannan shine misalin salloli guda biyar da mutum yake a yini. Yamhu Allahu bihi al-khataya, Allah yana karkare zunubai da su. An gane kenan? Wannan ya nuna cewa idan mutum kana salloli guda biyar suna karkare maka zunubanka. Wannan ana magana kan ƙananan zunubai. Sannan asuli banda haƙƙin mutane shine asuli. Karka ci kuɗin mutane ka ce zan lazimci jam'i. As-salatu kaffaratun lima bainaha, kamar da kuɗin mutane malam ba ai ma Allah wayo. قال حدثنا إبراهيم بن حمزة الزبيري المدني قال حدثني ابن أبي حازم، Ibn Abi Hazim, Abdul Aziz ibn Abi Hazim. Abu Hazim shine wa? Salamatu bin Dinar al-Madani. Wa Darawardi, da kuma Ad-Darawardi. Ad-Darawardi shine Abdul Aziz ibn Muhammad Ad-Darawardi, wanda saduqun ne. Kilahuma, su duka suna riwaya an Yazid, daga Yazid, wato Yazid ibn Abdullah ibn al-Had al-Laythi al-A'raj at-Tabi'i as-Saghir, an Muhammad ibn Ibrahim, daga Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, shi ma tabi'i ne. An Abi Salama, daga Abu Salama ibn Abdurrahman, an Abi Salama, daga Abu Salama, wato ibnu Abdurrahman ibn Auf, an Abi Huraira, daga Abu Huraira ta radiyallahu anhu, shi kuma daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu tadyi'i salati an waqtiha, babin da ke tsawatarwa game da jinkirtar da sallah, tozartar da sallah daga lokacinta. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا مهدي عن غيلان عن أنس رضي الله عنه أنه قال، أنس بن مالك يتي: ما أعرف شيئا، a yau wannan zamanin ban san wani abu ba, mimma kana ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai kamar yadda yake a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Wato mutane sun canza. Qila, aka ce: as-salatu, to sallah, har sallah kana nuna an canza ta? Qala, ce: alaysa bayyatum ma bayyatum fiha, ita ma ba kun tozartar da abin da kuka tozarta game da ita ba? Kuna jinkirta ta, ba kwa yin ta daidai da sauransu, duk kun canza addini. Wannan wa zamanin Anas yake gayin wannan, radiyallahu anhu. Da Allah zai tayar da shi zo wannan zamanin namu, zai ce? A sayukabbiru alaina arba'an, zai muna kabbara huɗu, ya ce waɗannan sun jima da mutuwa. Nas'alullah as-salamata wal afiya. To shi yasa kuke ganin ba a son malamai su yi sassauci game da addini, saboda in aka yi sassauci addinin lalacewa zai kai. A wannan karnin namu, ko bala'in sufaye kadai malamai suka yi shuru suka ƙyale, tuni musulunci zai canza. Haka siddan wa wani bakin katon makaryaci ya tashi ya ce ya haɗu da Annabi ya bashi sabon salati. Haka siddan kuma wai salatin in ka karanta shi so ɗaya rak, sai wani ya karanta ƙur'ani so 6,000 sannan za su yi daidai wa daidai da shi a lada. Wannan maganar in malamai suka ƙyale ta kadai za ta rusa musulunci. To duk wanda aka ce maka dan Tijjaniya ne, in dai na gaske, to abin da iman da shi kenan. Shehunan su za su yi mulki su gina addini akai. Tijjani zai ce ya ga Annabi, za su karɓa. Gani ba wai a mafalki ba fa, a gani na mutum da mutum, ya ga Annabi wai alaihi salatu wassalam, a haka suka karɓa. A mafalki ya ce Annabi ya ce mishi shi daga cikin Ahlul Bait ɗin shi yake. Sannan kuma yayi da'awar cewa babu mutumin da mabiyan shi kaf za su shiga aljanna sai shi. To irin wannan sai kaga wani ɗan son zaman lahiya sai ya ce ana raba kanun musulmi, a daina magana kan wannan. Shi yanzu wannan magana haɗa kanun musulmi shi, wato da sunan musulunci ne ake so a cire mutane daga musulunci, kuma sai a yi shi wa ƙyale shi. Yanzu duba maganar Inyasi da yake cewa, ya ce Annabi Isa, Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam shine mahaifin shi na gaske. Ya aihe shi da Maryam kamin aure. Na rantse muku da Allah, wannan maganar Allah ya sauwaƙe, da wani ahlus sunna ya tuntuɓan baki ya gaye ta, da duk kun shi kotunan duniya ana kai ƙara. Hadisi zaka karanta a Muslim su kai ƙararka a kotu, amma sun suka kai wannan, kuma yanzu akwai masu kare ta suna nan, har muƙabala ake yi da waɗansu mushrikai a kanta saboda ba da kariya. Wai a yadda Annabi ya ayu kamin aure, a yadda da wannan magana ce wai sahihiya ingantacciya. Kuma yaushe ɗa zai rigai uba in ba a hauka ba? Ɗa yaushe zai rigai uba? Da Annabi Isa alaihi salatu wasalam da Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, ya rigai wani? Annabi Isa ya rige shi. Ya za a ce wani ɗanka ne amma ya rige ka zuwa duniya? Haka suka yi wannan shirman fa a hadisin da ke cewa an halicci Annabi da haske. Wato abin da suke cewa wai Allah ya halicci Annabi alaihi salatu wasalam daga hasken shi, wato Annabi wani yanki ne na Allah kenan. Wannan ba shi ba ne aqidar Kiristanci? Shi ne Kiristancin. Waja'alu lahu min ibadihi juz'an, sun mai da Annabi ya zama to wani yanki ne na Allah.
To kuma yaya zaka ce annabi dan Adam ne alaihi salatu wassalam, kuma ka ce shine halitta ta farko? Wato annabi Adam ba shi ba ne kakan mutane. Ina fata kun gane. Saboda cewa suke daga annabi alaihi salatu wassalam aka halicci komai. Wani da na ga bidiyon shi a kwanan nan har shedanu yake ne, ya ce daga annabi aka halicci shedan. Yanzu wannan kalmar, shi wannan da ya gayyata, wallahi da a sahun Ahlus sunna wani ya gayyata, da yanzu kaji suna kotu da su. Amma su a gurin su ya ba annabi ne. Waɗannan su ne ke cewa su ne masoyan annabi, da irin wannan shirman. To kenan kaga ya ce Allah ya halicci annabi alaihi salatu wassalam da hasken shi, wato ya rige annabi Adam. To ya kuma aka yi ya zama dan annabi Adam? Wannan ai ko baka taba karatu ba, ko ƙwaƙwalwa akuya aka sa ma, ya kamata ka gane wannan karatun ba daidai ba ne. To ballantana shi wannan hadisi, hadisin na ƙarya ne. Har malaman su na sufanci sun tabbatar da shi hadisin ƙarya ne. Suyuti cikin Alhawi da kanshi ya ce hadisin nan baya da wani isnadi ingantacce. Al-Ghumari duka guda biyu din, da Abdullah Al-Ghumari da Ahmad Al-Ghumari, dukkan sun tabbatar da hadisin ƙarya ne. Shi Abdullah Al-Ghumari littafi sukutu ya rubuta na bayanin cewa hadisin ƙarya ne. Shi ma sufi ne, ash'ari ne. Daga wannan ne fa kake jin suke ta ɗebo maganganu iri-iri. To irin waɗannan ya za a ƙyale su lalata addinin musulunci? Ai abin da zai haɗa kan musulmai sananne ne a gurin kowa. Shi annabi alaihi salatu wasalam lokacin yana da rai, da me ya haɗa kan musulmai? Da Qur'ani da hadisan shi. Da haka yana so kan musulmi ya haɗu, a ɗauko Qur'ani da hadisi. Amma a zo a yi minahici a ce kai wannan yana tsine masa habbai, yana ce ma Aisha yar wuta radiyallahu anha, yana tsine ma Abubakar da Umar da Uthman radiyallahu anhu. Qur'anin ma da ke hannun mu ya ce ba tabbas ba ne, bai cika ba. Sai a ce eh, ba dai ka yarda da musulunci, to zo a haɗa kai. Wannan kuma ya zo ya ce annabi alaihi salatu wassalam, me yake cewa shine mahaifin annabi Isa. Ya zo da abin da kuma ya ce ya yi Qur'ani, dan sai ka karanta Qur'ani so 6,000 sannan yake daidai da kawa guda ta wannan. A ce duk dai ku zo, duk musulmi ne a tahi. Wannan musulunci ne ko shirme? Shirme ne, ba musulunci ba. Da haka in ana son a yi haɗin kai ko, shi yasa masu cewa a haɗa kai da ɗan bid'a sun yi haɗari sama da ɗan bid'a. Eh, sun yi ɗan bid'a haɗari. Saboda duk wannan shirka ta ɗan bid'ar da an haɗa kai kuma shikenan, babu zance a tattauna ta. Sannan kuma ai ba daina bid'ar suke ba, suna ci gaba da yaɗa ta cikin musulmai. Wato kun yi haɗin kai da su, kun zauna lahiya, kun daina raddin bid'ar su, sun ci gaba da kahirtar da musulmai. Mutum da sunan musulunci sai a sa shi shirka. Kai yanzu ko a zikiri kadai ba ga an ci amanar musulmi ba, kaga dattijo da hurin gemi yana rawa da sunan me? Da sunan addini. Dattijo yana tashewa, wani hanya ya ga riga. ‘Yan mata su sa wando, su sa matsatsen riga, a hito ana tattaki, ana rawa, ana rausaya, a juya don annabi. Wannan musulunci ne tsakaninku da Allah? Sannan ina ka taɓa samu addini cewa a hito kawai a yi marshi, a yi tahiya tattaki? Ina ne aka taɓa tattaki addini? Mutum aka samu wa zamanin annabi alaihi salatu wassalam, Abu Isra'il. Annabi yana huɗu ba kawai sai da ya ga wani tsaye kuma cikin rana. Ya ce wancan fa? Aka ce wannan Abu Isra'ila kenan. Ya yi ma Allah alwashin ba zai shiga inuwa ba, kuma ba zai zauna ba, kuma ba zai yi magana ba, kuma ba zai ci abinci ba, azumi zai yi, ba zai sha ba. Annabi ya ce ku ce mai ya zauna, ya yi magana, ya ci abinci, ya sha abin sha in ya ashe azumi. Wato da tsayin nashi, da ranar, da ƙin magana, duk Allah baya da buƙatar su. To sai ga an yi layi, an yi tahiya ta awanni ana layi a cika titi da suna annabi alaihi salatu wasalam. Ina kuka samu wannan a musulunci? Inda gaske ne, wannan da kuke sa suke cika layi awa 3, awa 4, ku zaunar da su, koya musu Fatiha. Waɗansu su ko arkanul Islam ba su sani ba. In sa annabi ne, ku koya musu sa annabi da gaske mana. A zauna a ce kai kai ga ya mana rukunin musulunci ka sani. Kwanan nan bagon dan bidiyo na yawo ba, wani mai kamar dan kwaye kwaye haka, ana tambayi ba san rukunin musulunci, amma kuma ya zo maulidi sa annabi. Haka ake so annabi da jahilci. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين.